بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الحديث هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Muwatta'i Malikin rahimahullahu ta'ala, za mu tashi darasi na 21, babul amali fil qira'ati, babun aiki cikin karatu. Darasi na 21, yau muna 2 ga watan 5 1443, 7 ga watan 12 2021. Babul amal fil qira'ati, babun aiki a cikin karatu. Karatun Alƙur'ani ibada ce mai girma, kuma malamai sun ce wannan ƙur'ani yana da wasu abubuwa da za su shawwaƙa ka zuwa ga karatunsa. Shine ka gane matakan saukarsa guda 10 da kuma saƙonnin da yake ɗauke da su guda bakwai. Na farko dai, ƙur'ani maganar Allah ne. A cikin maganar Allah, Attaura, Injila, Zabura, Furƙani, Sufi Ibrahim wa Musa, duka cikin maganganun Allah ba magana da ta kai Alƙur'ani. Wannan Alƙur'ani kai tsaye, Alƙur'anu kalamullah, da surorinsa 114 da ayoyinsa 6,036, maganar Allah ne. Kuma a cikin maganar Allah ma shine mafi girma. Sannan na biyu, wannan ƙur'anin da za a aiko shi ko da za a sauko da shi, sai aka ɗauko mala'ikan da shi kuma duk a cikin mala'iku babu kamarsa, aka ba shi saƙon sauko da ƙur'ani daga sama, shine mala'ika Jibril alaihi salam. Sannan na uku, wanda aka kawo wa ƙur'anin shi kuma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, a duk halitta Allah gaba ɗaya shi ko ba mai darajarsa sallallahu alaihi wasallam. Sannan na huɗu, yaren da aka saukar da ƙur'anin a cikinsa, Larabci, a duk yaren da ake a duniya babu yaren da ya kai Larabci inganci da kyau da gwaninta da fasaha da yawan kalmomi. Domin masu nazari sun gano cewa Larabci yana da ɗaiɗaikun kalmomi wanda aka iya ganewa yanzu sun kai miliyan 11. Amma har yanzu babu wani yare a duniya da kalmarsa ta kai miliyan 1, har Turancin har komai ba a gano yana da kalma miliyan 1 ba. Ka duba duk adiban lana da manyan dictionaries na duniya ka ƙirga kalmomin. Amma ka duba Lisanin Arab, mujalladi kusan 20, kuma ba komai ya kawo ba. So da haka yana da ɗaiɗaikun kalmomi masu ƙayatarwa kuma da fasahar harshe. Da haka a cikin yarurruka babu kamar Larabci. Kun ji na huɗu. Na biyar, sai da aka zaɓi watan da za a saukar da ƙur'anin a cikinsa, shi kuma ya zama a cikin watanni babu wata kamarsa, shine watan Ramadan. Sannan na shida, aka zaɓi dare da za a fara saukar da shi a cikin dirare ba kamar wannan daren, shine daren Lailatul, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, inna kunna munzirin. Sannan na bakwai, al'umman da aka kawo wa Alƙur'anin, al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, al'umma gabaki ɗaya babu kamarta.
Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. To da haka khairun nasu qarni. Sannan na tara, na takwas go? Na takwas, wanda duk ya iya alƙur'ani, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Duk wanda ya iya ƙur'ani to a cikin al'umma babu kamarsa. Na tara, dukkan majalisin da ake karanta ƙur'ani babu majalisin da ya kai shi daraja a wajen Allah. Majtama qaumin fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazzala alaihimus sakinatu wa ghashiyatuhum rahmatu wa haffatuhumul mala'ikatu wa zakarahumullahu fi man indahu. Daraja huɗu ake samu wanda ba inda zaka je ka same ta sai a majalisin Qur'ani. Sannan na 10, Qur'ani ne kadai ibada da a aljanna ma sai an yi ta. Ba a sallah, ba azumi, ba zakka, ba haji, amma a lahira a cikin aljanna za ce iqra wartaqi kama kunta turattilu fid dunya fa inna akhira manzilataka inda akhira ayatin taqra'uha. Za ce zo alarama ci gaba da karatu, kana yi ana ƙara ma maka tsayi, ƙarshen gidanka da darajarka shine ƙarshen aya da ka haddace. Mai aya 1000 yana da daraja 1000, mai aya 2000 yana da daraja 2000, mai aya 3000 yana da daraja 3000. To waɗannan su ne abubuwa guda 10 da malamai suka faɗa a kan shi kansa Alƙur'ani. To sai aka zo kuma saukar da shi. Kai da aka saukar ma da Alƙur'ani, so ake na farko kai imani Allah yana magana, ko magana Allah ko dai labari ne ko hukunci. Hukuncin Allah adalci ne, labarin Allah kuma mai inganci ne. Sannan na biyu, ka yi ƙoƙari ka koyi Alƙur'ani. Ya ce iqra'ul qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyama shafi'an li ashabi. Ku dinga karanta Qur'ani, zai zo ranar alƙiyama yana karatu masu cetonsa. Sannan na uku, ka yi ƙoƙari ka gane fassararsa da ma'anarsa. Ka dinga gane fassarar Qur'ani da ma'anarsa. Sannan na huɗu, ka yi aiki da shi. Na biyar, Qur'ani kariya ne. Shi yasa a cikin azkar ɗinmu za ku ga Qur'ani ya fi yawa. A cikin zikirin safe akwai ayatul kursiyu, akwai qul huwallahu da falaki da nasi. A zikirin yamma, a zikirin kwanciya, duk ma Qur'ani ne. Ayatul kursiyu, amanar rasulu, qul huwallahu, falaki, nasi, tabara, musabbihat, duk za ga alqur'ani ne. Wajen neman tsari duk Qur'ani ne. Sallah, duk wata ibada ma da ake yin ta a cikin sallah, ake yin ta a wajen sallah, to yin ta a cikin sallah yafi. Kamar karatun Qur'ani, kamar tasbihi, kamar istighfari, kamar salatin annabi, kamar addu'a, kamar duka yi su a cikin sallah yafi. Ka yi doguwar sujjada ka gaya Allah bukatunka yafi ka bari sai ka yi sallama ka gaya masa. To a cikin sujjada daga kai sai shi, ba ma wanda ya ji mai kace, ba wanda ya ji buƙata ka balle ce ko ta yi yawa ko ta yi kaɗan ko kuma ba haka ake ba. Babul amal fil qira'ati, babin aiki a cikin karatu. حدثني يحيى عن مالك عن نافع عن إبراهيم بن عبد الله بن حنين عن أبيه عن علي بن أبي طالب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن لبس القسي وعن تختم الذهب وعن قراءة القرآن في الركوع. Wannan hadisi Ali bin Abi Talib ya ruwaito shi, wanda Imam Muslim ya fitar da shi bayan shi Imam Malik mai lamba ta 480, cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam naha, manzo Allah ya yi jan kunne, al-lubsul qasi. Qasi wani irin tufa ne da ake masa dajiya da almiski, ake masa dajiya da alhariri. To shi kuma alhariri haramun ne, su kuma sai suke masa dajiya da cin baki da alhariri. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam hana sa shi saboda alfahari. Wa an takhattum zahab, sannan ya hana yin zobe na gwal, zoben gwal ga maza amma banda mata. Namiji ya sa zoben gwal haramun ne. Dama zobe iri uku ne, akwai zoben gwal, akwai zoben ƙarfe, akwai zoben azurfa. Zoben ƙarfe haramun ne ga namiji da mace. Zoben azurfa halal ne ga namiji da mace. Zoben gwal halal ne ga mata, haram ga maza. Haka zobunan suke. Shi zoben ƙarfe ya yi kama da ƙarafunan da ake kulle 'yan wuta da su ranar alkiyama. Don ana maganar wuta da ɗaurin wuta da azabar wuta, sai ka ji Allah ce da ƙarfe ake. Walahum maqami'u min hadid. Suna da gudumu Wanda aka yi su da ƙarfe. To ka kai da ka dinga sa ƙarfe, ko ankwa ma ai ƙarfe ce. Ka taɓa ganin ankwa ta gwal? Ƙarfe ne. Marima duk na ƙarfe ne. Ƙuƙumi, sasari, sarƙa, silsilatin zar'uwa 70 zira'an fasluquhu. To duk da ka ji ƙarfe duk wuta ce. Saboda haka aka ce to a ajiye na ƙarfe. Amma azurfa namiji zai iya sa zoben azurfa, mace kuma tunda ya kwalliya ce ita sai da kwalliya, to ita an yadda ta sa gwal. Gwal ɗin shi yake ƙara mata kwalliya da kuma abin nan. Wa an qira'atul qur'ani fi ruku', sannan kuma annabi alaihi salatu wasalam ya hana karatun qur'ani a cikin ruku'u da kuma cikin sujjada. In za ka yi ruku'u ka girmama Allah, a sujjada kuma ka girmama Allah, ka faɗi bukatunka. Zaka mutum ya yi ruku'u yana da nau'ukan tasbihi na girmama Allah da zai yi. In kai ruku'u za ka iya cewa subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Ko ka ce subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh, subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh, subuhun quddusun. Kai ta faɗa haka. Ko subhana zil jabaruti wal malakuti wal kibriyai wal azamati, subhana zil jabaruti wal malakuti wal kibriyai wal azamati. Ko subhanaka allahumma wa bihamdika allahumma ighfirli, subhanaka allahumma wa bihamdika allahumma ighfirli. Duk wannan zaka iya arku. Ko kuma ka ce allahumma raka'atu wa bika amantu, khasha'a laka sam'i wa basari wa mukhi wa azami wa asabi wa mastaqalla bihi qadamaya lillahi rabbil alamin. In kai sujjada kuma sai kai subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Ko kai wannan subuhun quddusun rabbul malaikati war ruh, ko subhana zil jabaruti wal malakuti wal kibriyai wal azama. Ko Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu, sajada wajhi lillazi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu, tabarakallahu ahsanul khaliqin. Wa a'udhu bi ridaka min sakhatika wa min afatika min qubatika, a'udhu bika minka la ahsi sanan alayka anta kama asnaita ala nafsika. Ko Allahumma ghafir li zambi kullahu diqqahu wa jillahu awwalahu wa akhirahu alaniyatahu wa sirrahu. Sai kuma ka faɗi buƙatar ka: Allah ina da damuwa, Allah ina da buƙata, Allah ina da masoya, ina da makiya, ina sana'a, ina kasuwanci, ina aikin gwamnati, ina da damuwa, ina da bakin ciki, ka yaye min, ka kawo min ɗauki, ka yaye min, ka fitar da ni. Na yi tawassali, na yi kamun kafa da sunayenka da siffofinka. To sai kai ta gai, ba mai ji dama, kai da shi ne. وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن محمد بن إبراهيم بن الحارث التيمي عن أبي حازم التمار عن البياضي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج على الناس وهم يصلون فقد علت أصواتهم بالقراءة، فقال إن المصلي يناجي ربه فلينظر بما يناجيه به ولا يجهر بعضكم على بعض بالقرآن. Wani hadisi shi ma Abi Dawud ya rawaito shi a cikin Sunan mai lamba ta 1332 cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kharaja ala nas, manzo Allah ya fito wajen mutane, wa hum yusalluna, suna sallah, wa qad alat aswatuhum bil qira'ati, kowa yana karatun sa daban-daban, ko dai kowa yana nafila a masallaci, ko kuma kowa yana ramuwa bai samu cikin jam'i ba, ko ka samu wani shashi ana ƙara so raguwar, ka san kowa zai karatun sa. Kun zo kun samu raka'a biyu saura biyu, wani kaga zai karatu a bayyane, wani kuma ya samu raka'a ɗaya ma ya samu zai ciko, wani kuma ya makara zai sallasa shi kaɗai, wani kuma ya tada nafila, sai masallacin ya kaure, ko ta ina ƙira'a kake ji a cakuɗe, wancan ta wancan tana shiga ta wancan, wancan tana shiga ta wancan. Sai annabi alaihi salatu wassalam ya ji haka, faqala innal musalli yunaji rabbahu, mai sallah fa ganawa suke da Allah. Yasa wani malami ya ce, so kake Allah ya magana da kai ko so kake kai magana da Allah? Idan kana son Allah ya yi magana da kai, to ka tada sallah. Idan kana son kuma ka yi magana da Allah, to buɗe Ƙur'ani. Da haka ba ibadar da tafi ko sallah ko karatun Ƙur'ani, ba kuma ibadar da tafi mutum ya tada sallah ya karanta Ƙur'ani a ciki. Saboda ka haɗa biyun kenan, kuna magana da Allah kuma Allah yana magana da kai.
Samtu salata baini wa baina abdi nisfain wa li abdi ma sa'al. Wala yajhar ba'dukum ala ba'din bil Qur'an, kada shashin ku ya dinga bayyana wa shashi Qur'ani. Wannan yana da ƙarfi yana shiga na wannan, wannan yana da ƙarfi, duk guri ya hautsi ne. Kaga in ka shigo ba za ka ji tsari ba. To sai a yi ƙasa ƙasa da murya. Ko da Annabi alaihi salatu wassalam ya zagaya da daddare, yana jin sahabbai suna sallolinsu na dare, ya ziyarce su, basu ma sani ba. Ya je tarar da Umar yana ɓararraka tilawa, duk unguwar ana ji ɓararraka tilawa da ƙarfi. Ka san kana karatu da ƙarfi ya fi shigarka. Yana yi da ƙarfi. Ya kuma wuce sai na Abubakar ba a jiyowa. Ya wuce Abin Musa, shi kuma yana rera tilawa. Da safe sai yake ce musu, kai na wuce ka Abubakar kana karatu ba a ji. Sai ce, ya Rasulallah, wanda nake dan shi ai ya ji. Dama ni ba dan aji nake ba, ina yi ne don kaina kuma dan Allah, kuma Allah da nake dan shi ya ji, sai wani ya ji. Kai fa Umar? Yace ni kuma so nake in kori shedan kuma in tashi mai bacci. Ina bararraka tilawa ne dan wanda yake bacci in ya ji ya farka. Wata ran muna hizba, an taɓa kawo ƙarar wani ladan a wata unguwa. Ƙarfe 3 sai sa tilawa ya buɗe duk a tashi unguwar, ya buɗe volume. Suka zo suka ce masa gaskiya ya dinga kashewa, ya ce ba ku da imani. Ƙur'anin ma ba za ku ji ƙur'ani, to bacci muke so mi. Wani ya matarsa ta haihu, wani yana da mai jego, wani yana da mara lafiya, wani ya da daga aiki, wani ya da a gaje. Ba a mutane su yi bacci ba sai an ɓararraka musu tilawa da ƙarfin tsiya ko ya kama zikiri. To aka kafa kwamiti, suka je suka zauna da shi. To wannan hadisin da shi aka warware matsalar. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce Sayyidina Umar yana bararraka tilawa, diya tashi mutanen unguwa, ya ce kai ƙasa da muryarka, ka sassauto. Ce kuma Abubakar ka ɗan ƙara. Muka ce da haka sai ka rage balon ɗin yadda kai zaka kai kake buƙata. Su a ƙyale su baccin su, tuna bacci za su. Kai da kake buƙatar tilawa sai ka rage balon ɗin ka ji kai kaɗai. Amma ka hana mutane bacci kuma sun magana ce ba su da imani, ba sa son jin karatun Qur'ani. Dole sai sun ji karatun Qur'ani suna son su yi bacci, a bari su ji da safe mana. Idan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala jahar ba'dukum ala ba'din bil Qur'an. Shi ko Abu Musa ya ce kai kuma na wuce ka kana zabga tilawa kana rera ta, an baka daɗin murya irin wacce aka bawa Annabi Daud. Laqad utita mizmaran min mazamir ali Daud. Mizmaran irin sarewan nan da ake huda kara ɗin nan ana toshewa ana busa shi ɗin nan, to shi aka siffanta da daɗin murya. A kasan sarewa tana da daɗi, ko irin ta bature ma wacce ake ta ƙarfe da kuma wacce ake ta tsinke ko ta kara. Falyanzur bi man yunajihi bihi, da haka mutum ya duba ya ga da me zai gana da Allah. Wato ka duba ka ga ina ya kamata ka karanta kuma ina ya kamata, sannan kuma ka yi abin ƙasa ƙasa yadda kai za ka ji. Wala yajhar ba'dukum ala ba'din bil Qur'an. Da haka wannan hadisi ya koya mana abubuwa guda huɗu. Na farko, yadda Annabi alaihi salatu wasallam yake bibiyan al'ummansa ya ga cewa ba su cutar da kansu ko sun cutar da wani ba. Na biyu, yadda sahabbai suke shagala da sallah kowane lokaci. Ne ko mutum ya zauna a ta hira ana gulma sai kawai tafi masallaci ko ya kama Qur'ani. Duk za ga an cika masallatai da Qur'ani, amma ka zo ka tarar duk sun yi ƙura. Ba a zuwa da wuri a karanta. To sannan kuma abu na uku shine yadda sahabbai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu gyara cewa kowa ya duba ya ga da me zai gana da Allah a cikin tilawarsa ko karatunsa. Na farko ya kware a karatun, na biyu kuma ya yi shi cikin nutsuwa, sannan kuma kada shashi su dinga bayyana shashi Qur'ani saboda za a dinga samun cakuɗewa, wani sai ya tarafkanuwa saboda wani yana jin karatun wani ba zai iya nasa ba. وحدثني عن مالك عن حميد الطويل عن انس بن مالك انه قال قمت وراء ابي بكر وعمر وعثمان فكلهم كان لا يقرأ بسم الله الرحمن الرحيم اذا افتتح الصلاه. Shi Anas dan Malik annahu qala qumtu wara Abi Bakar, na zauna ko na tsaya a bayan Abi Bakar na bi shi sallah. Abubakar ya yi shekara 2.5 yana shugabanci. Wa Umara, sannan na bi bayan Sayyidina Umar, shi kuma ya shekara 10 yana shugabanci kuma shine liman. Wa Usman, ko da aka kashe shi ma yana ba da sallah. Da gwamnonin da shugaban ƙasan shine limami kuma. Wa Usman, sannan na bi Sayyidina Usman shi ma tsawon shekara 12 shi yake limanci kuma shi yake ba da sallah. In ka haɗa shekara 24 suka yi kenan. Sayyidina Ali ya zo ya shekara 6 ba wata 6, Sayyidina Hassan ya zo ya cike wata 6, sai aka samu shekara 30, shekara 30 dindin.
A bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda da ita ake auna duk wani shugabanci da zai zo a bayan wannan. Fa kulluhum, dukkanin waɗannan da na lissafa, Abubakar, Umar, Usman, kana la yaqra'u bismillahir rahmanir rahim idza ftataha salata, baya buɗe sallarsa da bismillahir rahmanir rahim, ko dai la yajharu biha a wata wurin, ma'ana suna yin bismillah a ɓoye, ko kuma ba ma sa karanta ta gaba ɗaya. To wannan sai aka samu mazhaba guda uku. Mazhaba ta farko, wanda suke ganin ma kwata-kwata, kamar Imam Malik, yana ga kwata-kwata ba za ka karanta bismillahir rahmanir rahim ba a cikin sallarka, kawai za ka fara karatu ne daga alhamdulillahi rabbil alamin. Basmala ba ta cikin wato Fatiha, da haka ba za a karanta ta ba, la a fili wala a ɓoye. Wannan mazhabar Imam Malik kenan. Wasu daga cikin almajiransa kuma sun ruwaito cewa an anafila ne babu komai, wato anafila za ka iya fara da bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, amma a farilla ba a yi. Wasu malaman kuma suka ce a'a, ita basmala za a yi ta ne a ɓoye. In ka zo sai kai basmala a ɓoye. Waɗannan abin guda uku, abubuwan guda uku za a yi sa ɓoye, da basmala da ta'awizi da du'aul istifta. Waɗannan ukun da ɓoye ake yin su. Da haka in kai kabbara Allahu akbar, auzu billahi minash shaitanir rajim, min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi, subhanakallahumma bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka, bismillahir rahmanir rahim. Wa kana sai kai maka alhamdulillahi rabbil alamin, kai a fili. Waɗannan ukun su zama a ɓoye. To wasu kuma cikin sahabbai su kuma suna farawa da bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, suna bayyana basmala kuma suna sa ta a cikin karatun Fatiha. Da sun ce ita ma basmala juzi'i ce ta karatun Fatiha. So wannan sai ya zama asalin mazhabar ko asalin abin da ya jawo, shin basmala aya ce a cikin Fatiha ko ba aya ce a cikin Fatiha ba? Idan aya ce a cikin Fatiha, kaga in mutum baya yin ta ya zama kenan yana barin aya ɗaya a karatun Fatiha da yake, kuma yana cikin hatsari tunda Fatiha bata cika ba, ya guntule saman Fatiha. In kuma ya ɗauka ba aya ba ce a cikin Fatiha, kamar aya ce mai zaman kanta, ko ba ma aya ba ce in ba a cikin Suratun Naml da ta zama juzi'i na aya ba, ana karanta ta ne don buɗe karatu, to da haka baya fara ta. Ƙarfin hujjar da masu wannan ra'ayin suke da shi shine hadisin da ya ce qasamtu salata baini wa baina abdi nisfayn wa li abdi ma sa'al, idza qala al abdu alhamdulillahi rabbil alamin qala hamidani abdi, wa idza qala arrahmanir rahim qala athna alayya abdi, wa idza qala maliki yawmiddin ko maliki yawmiddin qala majjadani abdi, wa idza qala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in qala hadha baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'al, اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سيتش هذا لعبدي ولعبدي ما سأل. Kaga kenan ayoyin sun zama bakwai, uku na Allah, uku na bawa, ɗaya kuma tsakanin Allah da bawa, sun zama aya bakwai kenan. To in ka zo nan wajen ghairil maghdubi alaihim wala siratal lazina an'amta alaihim, sai a ɗaga aya a nan wajen an'amta alaihim, sai a sa aya, ta zama bakwai kenan. In baka sa aya a wajen an'amta alaihim ba, to kenan aya shida ka karanta, ba aya ɗaya. Kaga basmala ita ce aya ɗaya. Sai zama kenan ayoyin da suke girmama Allah a ciki guda huɗu ne: bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Sai zama huɗu kenan na Allah, ɗaya kuma tsakanin Allah da bawa, sannan biyu kuma na bawa shi kaɗai. To kuma kaga khilaf yadda hadisin ya zo kenan. Karanta Fatiha asali, basmala asali ka yi ta ɓoye, tana nan ka karanta ta amma a ɓoye, shi ne mazhabar da ta fi a cikin mazhabobin nan uku, wanda suke ganin za a bayyana a fili da wanda suke ga ba za a yi kwata-kwata ba. To ƙara wanda suke ganin a yi ta a sirrance shine mazhabar da tafi ƙarfi. Ka yi ta'awizi, ka yi du'aul istifta, ka yi basmala, waɗannan ukun ka yi saɓoye, sai kuma ka fara karatun Fatiha a bayyana inda ake bayyanawa. وحدثني عن مالك عن عمه أبي سهيل بن مالك عن أبيه أنه قال كنا نسمع قراءة عمر بن الخطاب عند دار أبي جهم بالبلاط. Mun kasance muna jiyo karatun Sayyidina Umar a gidan Abi Jahamin da yake can Balat. Balat din can nesa. Sayyidina Umar in ya zabga tilawa har can ake jiyowa. Yana da gwarjin murya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Duk unguwa sai an jiyo.
Kuma dama can ma kun ji a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana tashin masu bacci a unguwarsa, sai da aka ja masa birki cewa ya kasa kasa ya basu su yi baccin su. Kowa da yadda Allah yake halittarsa, kuma kowa da amfaninsa da ranarsa. وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان إذا فاته شيء من الصلاة مع الإمام فيما جهر فيه الإمام بالقراءة أنه إذا سلم الإمام قام عبد الله بن عمر فقرأ لنفسه فيما يقضي وجهر. Wannan asar ne mawqufi ne, Imam Malik kaɗai ya kaɗaita da shi. To ana Abdullahi dan Umar kana iza fatahu shay'un min as-salati, idan wani shashi na sallah ya tsere masa mal Imamu tare da liman, fi ma jahara fi al-imamu, a inda imamin yake karatu a bayyane bil qira'ati, annahu idza sallama al-imamu, idan liman yayi sallama, qama Abdullahi bin Umara, sai Abdullahi dan Umar ya miƙe, faqara li nafsihi, yayi karatu akan kansa, fi ma ya qadi, cikin abin da yake rama, waje har ya bayyana karatu. Kenan shi mazhab Abdullahi dan Umar yana yin qada'i ne, ba itimami yake ba. Domin mu da wanda ya ɗauki mazhabar itimami wanda ta fi ta qada'i ƙarfi, shine idan ka zo ka tarar liman yayi magariba raka'a biyu ka samu ɗaya, to ta zama maka ummul julus. Ko yayi biyu ka samu ɗaya, ko yayi ɗaya ka samu biyu, duk ɗaya ne dai. Duk dai haka zai kasance ma, ka samu ɗaya ko ka samu biyu. In ka samu biyu ma dai sai ka yi zama uku, in ka samu ɗaya ma dai sai ka yi zama uku. Shi sa ake kiranta ummul julus. To ta farko yayi fatiha da sura, ta biyu ma zai fatiha da sura, ta ƙarshe zai fatiha kawai a sirrance. To kai da ka zo ka rasa ɗaya, wacce ka rasa a farko ita ce mai fatiha da sura, to ita ce farkonka. Ka inda ka samu nan ne farkonka, in ka tayi sallah gaba za ka ci. Shi kuma a mazhabin Abdullahi dan Umar da wasu habbai cewa inda ka samu shine inda ka samu, daga nan lissafi ya fara, wacce ta tsere ma sai ka rama ta. Wato a cikin sallah din ka ci gaba kuma ka rama, wannan ci gaba kai, wancan kuma ramuwa kai. Yadda abin yake shine in ka zo ka tarar liman yayi raka'a biyu ko yayi ɗaya a sallar magariba, zo ka tarar yayi raka'a ɗaya ka samu ɗaya, ko yayi biyu ka samu ɗaya, wannan ɗaya da ka samu in ka tashi zaka ci ko ta biyu, sai kai karatun Fatiha da sura a bayyane, sai ka zauna kai tahiya. Waccan tahiya da kai ta farko liman ne ya zaunar da kai. In ka tashi ta uku sai kai karatun Fatiha a sirrance. To wannan shi ake kira itimam. Idan kuma da ka tashi sai kai mai Fatiha da sura a bayyane, da ka zauna kai attahiyatu ka miƙe sai ka kuma yi mai Fatiha da sura a bayyane, wannan shi ake kira qada. To da qada din da ada da itimam din wanne yafi? Sai aka ce itimam yafi. Shi itimam ci gaba kai, shi kuma qada ramawa kai. To kowanne dai an samu sahabban da suka yi, amma dai in an ce wa yafi ƙarfi sai a ce wancan. Annahu, cewa shi Abdullahi dan Umar, idza sallama al-imamu, in liman yayi sallama, qama, sai ya miƙe shi Abdullahi dan Umar din, faqara, sai ya karanta li nafsihi, a kansa, fi ma ya qadi, cikin abin da zai rama, wa jahara, kuma ya karatu a bayyane. Wa dasani an Malikin an Yazid bin Ruman annahu qala kuntu usalli ila janib Nafi' bin Jubair bin Mut'im fa yaghmizuni fa aftahu alayhi wa nahnu nusalli. Yace shi Yazid bin Ruma yake cewa kuntu usalli, na kasance ina yin sallah, ila janibi Nafi', zuwa a gefen Nafi' bin Jubair bin Mut'im, shi kuma dan Jubair bin Mut'im, fa yaghmizuni, sai ya zungure ni, fa aftahu alaihi, sai in masa buɗi, wa nahnu nusalli, muna sallah. Idan ya rikice, shi wannan alarama ne. Kun san ko a harami wanda kuke gani a bayan limaman nan gangarayen alaramomi ne, an ajiye saboda ko liman zai rikice sai su ƙara masa, buɗe masa. Su ba sa limanci kwata-kwata, amma suna nan a bayan liman. In aya ta rikice sai su tashi tashe ka. Sun ƙware alƙur'ani, sun san kuma yadda ake tashin liman, gaba ake ja ko inda ya makalan, ko baya za a ja, ko gaba za a ja masa, iya za ya ɗora da wani ma gaba sai ka sake rikita shi. To ƙwararru ne su, a sana'a su kenan, kawai su zauna a bayan liman suna sallah, in ya rikice su yi masa fatahi, ƙarshen wata a biya su albashi. To kun ga fa'abta wa alaihi wa nahnu nusalli. To buɗewa liman ko yi wa liman buɗi, shi ma akwai maganganu guda uku akai. Akwai wanda suke ganin limamin ka wanda kake bi sallah zaka iya masa buɗi, wannan ba matsala, musamman kuma in ya nuna yana sha'awar haka. Duk da Imam Malik yana ga a'a, ba sai kawa liman buɗi ba, amma yana ganin in ma kaiwa wanda ba sallah ɗaya kuke tare da shi buɗi ba, sallah ka kai ta ɓaci, don kamar magana kuka yi.
Wani ne yana sallah a gefenka, sai ka ji ya rikice a cikin Bakara, kai kuma kana taka sallar daban, wai kawai sai ka tuna masa. To so wannan kamar hira kuka yi kenan. Amma idan limamin ka ne kuma ya buƙaci haka, kaga ya tsaya, in kaga ya tsaya to kai ma dan tsaya, ko tunani ma yake akan aya ko tadabburi yake. Wata rama tadabburi kake sai a kama maka buɗe. Ba makalewa mutum ya ba, aya ce ta kama shi sosai. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka zo ka wuce ayar azaba, kaga azabar ga ta kama a fili, to dan tsaya tukuna ka nemi tsari. In za ka wuce wata aya kuma ka ji ana maganar rahama ga ta nan ruwa ruwa, to dan tsaya ka ce Allah ina ciki, Allah sa na ciki. Wata ran kuma ka wuce wani guri kaga malam an buɗe falala ana ta magana yadda Allah yake buɗe yake karɓa ibada addu'a, sai ka dan tsaya ka ce Allah ni ma ina da buƙata, sai ka ci gaba da sallarka. To dan tsayawa nan da mutum zai wani sai ya ɗauka kamar kakarewa sai ya kama buɗi, kuma ba a sa shi ba saboda kirinki da san sai an gwada ƙarfin tilawa. Babul qira'ati fi subhi, babun karatu a cikin sallar asuba. Ita sallar asuba dama karatunta ya fi tsawo, musamman kuma a lokacin sanyi. Lokacin sanyi an fi so a tsawaita karatunta, lokacin zafi kuwa inda mutane sun kwana da kyar sun ci cizon sauro, amma ta yi a maza a gama. حدثني حياء عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أن أبا بكر الصديق صلى الصبح فقرأ فيها سورة البقرة في الركعتين كلتيهما. To, سيدنا أبو بكر يا صلى asuba ya karanta musu suratul baqara a raka'a biyu gaba ɗaya, ya raba ta biyu, yayi kamar izu 2.5 a raka'a farko, ƙarin izu 2.5 a raka'a farko. Aka ce mamun ne suka amince cewa ai musu haka. Shi sa nan ba za ka ce to ya ina hadisin Mu'az bin Jabal da Annabi alaihi salatu wassalam ya ce afattanun anta, da kuma hadisin limamin nan da ya ce man salla bin nasu falyukhaffif fa inna fihim ad-da'ifa was-saqima wa zal haja wa man salla li nafsi falyutawwil ma sha'a. Idan misali aka ce to jama'a da yake na ga kowa alama yana cikin nishadi, ko mi bakara ne, sai ce a ba komai ayi. To kaga muka yi kowa ya yadda. A wani ce a karama kalla wallahi dama sauri nake yi, ko dama a matsa nake, ko wallahi goma da nisa. To kaga ya ba da uzuri sai a kafafa wal yukhaffif. وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أنه سمع عبد الله بن عامر بن ربيعة يقول صلينا وراء عمر بن الخطاب الصبح. Ita mun sallaci asuba a bayan Sayyidina Umar. Faqara fiha bi surati Yusufa gaba ɗaya wa suratul hajji a raka ta biyu suratul hajji qira'atan bati'a, kuma karatu ba irin ba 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 ba, a'a karatu dalla dalla a nutse cikin hankali. Faƙultu wallahi izan, don haka ne kuwa laqad kana yaqumu hina yatla'u al-fajr, to haka ne kuwa ya kasance kenan yana tsayawa lokacin da alfijir ya keto. Kala ya ce ajal ƙwarai, in ba ka ba sai a makara rana ta fito, da an asuba ta yi sai a fara. To sai a karanta suratu Yusufa a raka'a farko, a karanta suratul hajji a raka'a ta biyu, sannan a yi sallama. To shugaba ne ba dole a bi shi ba. Yawa. To aka ce to wannan me yasa aka yi haka, aka yi karatu mai tsawo? Aka ce eh su sahabban da ake wa din ne ba su nuna damuwa ba. In kuma mu suka nuna damuwa sai a takaita, ko kuma ba ko da yaushe ba ne, wasu lokuta ne aka yi haka. Wa dasani an Malik an bin Sa'id wa Rabi'ata bin Abi Abdurrahman an al-Qasim bin Muhammad an al-Furafisata bin Umair al-Hanafi qala ma akhadtu surata Yusufa, ya ce ban haddace surata Yusuf ba illa min qira'ati Usman bin Affan iyyaha fi subhi min kasrati ma kana yuraddidu halana. Yace ban haddace suratu Yusufa ba sai daga bakin Sayyidina Usman, saboda yawan Nana ta mana ita da yake a cikin sallah asuba. Suratu Yusufa tana da daɗin karatu ne, kuma akwai darussa da yawa a cikinta. Akwai wani sai da ya fitar da fa'ida 300 a kissa Annabi Yusufa, fa'ida 300. Tun daga dai gida ka san matsala fa tana nan ba karewa za ta yi ba. Wata ran fitinar ka danginka ne, ‘yan uwanka ne wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ko wanda kuke uba ɗaya, ko wanda kuke uwa ɗaya, ko kuke ciki ɗaya. In Allah ya ɗaukaka ka daga nan za ka fara fuskantar rigima, ko su ta ja ma rigima, ko su ta ja maka matsala, ko su ta maka hasada, ko in Allah ya ɗaukaka ka kai ta samun matsala da su, kai musu su ƙi godiya, Baka musu ba a zage ka, ka gamu da jaraba iri-iri. Ko kuma Allah ya jarabci babarka da son kangararren, ta ce sai ka masa ko kana so ko baka so. Ka bashi ya kashe, ta ce ƙara jari ya kashe, ta ce ƙara jari ya kashe, ta ce ƙara jari ya kashe, ce bashi jari ya kashe, sai masa ya lalata, kuma tana son sa haka. Duk wannan jaraba tana nan a cikin gida. To kaga suratu Yusufa za ta baka amsar wannan. Gashi 'ya'yan annabi ne, amma da aka ce dan uwansu zai ɗaukaka, suka ce uqtulu Yusufa, mu kashe shi. Ƴan uwanka uba ɗaya, 'ya'yan annabi, su ce a kashe ɗan uwansu saboda ko yayin mafarki Allah zai ɗaukaka shi, zai gaji gida, kuma shine kusan ƙarami. To a kashe shi mana kawai. Iza ne yake cewa rahin zaka'i ne, in dai Allah ne zai yi, to ya zaka kashe wanda Allah zai masa wani abu? Da abubuwan da suka yi a ciki ba basira. Ku kashe shi, to an kashe shi ba shi ba ne kenan. In ko zai yi ba zai mutu ba sai ya kai. Sannan na biyu, kun je kun kawo rigarsa da jini, kuma rigar ba ta yi yage ba, kuma kun ce kura ta cinye shi. Sannan kun jefa shi rijiya, kuma ba kankaramin yaro ba ne, yana da wayo, dole zai bayanin daga ina yake shi, dan waye, a ina ya taso. Ashe duk waɗannan matakan su ne za su kai shi ga wannan darajar. Wata ran sai ka gan Allah zai ɗaukaka ka, in aka sa ka a gaba sai ka ga wannan shine takin, kuma sa ka da aka yi a gaban shine takin, shine matattakalar da zaka kai inda ba a so ɗin. Duk in suratu Yusufa za ta baka amsa wannan. Za ka ga ƙarshe za ka ƙwaƙƙone, ka ƙwaƙƙone, amma ƙarshe natija sai ta zo mai kyau. Ya shiga kurkuku, ya shiga rijiya, ya gamu da sharrin mata, ya gamu da sharrin yan uwa, ya yi kaza, ya kaza, amma ƙarshe sai da ya hau kujerar. Duk waɗannan suratu Yusufa tana ɗauke da darussa irin wannan. Yasa ake so mutum ya dinga yawan karanta ta, kuma ya haddace ta, kuma ya dinga duba tafsirinta da tarjamarta, domin za ta gyara masa rayuwa. Musamman yanzu da abubuwan duniya zai damu mutum, kaga yayi tagumi, ba zikiri ba salati. Ko tagumin zai warware matsalar? Oho, har kwakwalwarsa sai ta bashi ba lissafi, to ko mutuwa ma zan ne, ko gudu ma zan yi, ko kashe kaina ma zan yi ne. Ga suratu Yusufa, ya zaka kashe kanka? Dan uwanka, annabinka, annabi Yusufa, ga bala'in da ya shiga, amma ga nasarar da ta zo a ƙarshe. Sai ka ƙara ambaton Allah da salatin annabi da istighfari da kuma ƙara dagewa da haƙuri. وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يقرأ في الصبح في السفر بالعشر السور الأولي من المفصل في كل ركعة بأم القرآن وسورة. Hakanan Abdullahi dan Umar ya kasance yana karantawa a sallar asuba a lokacin tafiya da wato surori 10 nan na farkon mufassal. Wane ne surori 10 na farkon mufassal? Mufassal yana farawa daga suratu Muhammad. To kagan ka ɗauki ita ce suratul Qitali. Mai binta ita ce wace? Suratul Fatahi. Mai binta suratul Qaf ko Hujurat ko? To mai binta Qaf, mai binta suratul Zariyat, mai binta Watur ko? Mai binta Wan Najmi, mai binta Wal Qamari, mai binta Waqi'a. To su ne 10. To a tsakanin waɗannan karatunsa yake na asuba, waɗannan surorin guda 10 na farkon mufassal, to su ya fi karantawa a sallah asuba. Ko dai ya karanta muku wan najami, ko ya karanta muku wal qamari, abin nan, ko ya karanta muku iza waqa'atil waqi'a, ko ar-rahman, ko wazariyati, ko qaf, ko suratul qital, ko suratul, waɗannan surorin guda 10 da muka lissafa su ne a nan yake dabdalarsa, su ne abin nan. In kuma irin ragowar salloli ne sai yiwu ƙasa ƙasa kuma sai ka ga surorin ba sa wuce daga wato amma zuwa nasi, sura 30 ce da bakwai daga amma zuwa nasi. To waɗannan surorin a nan yake tsakaninsu yake. Babu ma ja fi ummul Qur'an, babun abin da ya zo cikin Fatiha. Ita Fatiha ita ce me? Ita ce ummul Qur'an. Me ma'anan ummu? Asali da tushe. In an ce umma ana nufin asalin abu. Ummul qura, asalin qura. Ummul kitab mansubun ila al asl, asluhu shine za a ce ummuhu, asluhu, fa ummuhu hawiya, ummi.
Kaga ɗan asali kenan wanda bai fito daga gurin wasa ba. Mansubin ila ummil qura, ko mansubin ila cewa ba wanda ya koya masa karatu da rubutu, ko mansubin ila aslihi, ummu kenan. Shine aka kira ta saboda makasudin Qur'ani ga baki ɗaya na cikin suratul Fatiha. Ibn Qayyim a cikin Madarijus Salikin fi manzilati iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ya kawo cewa Fatiha in ka fahimce ta to daga nan ka fahimci Qur'ani. In ka kasa fahimtar Fatiha to ko ka shiga Bakara da Ali Imran da Nisa ba ka gane ba. Daga Fatiha shine mifta, shine introduction, shine mabudi na fahimtar Alqur'ani, shine key din na fahimtar Qur'ani. In ka fahimci waɗannan ayoyin guda bakwai da saƙonnin da suke ɗauke da shi, shi sa wani ya tafsiri mujalladi 7 akan Fatiha kaɗai. Alhamdulillah rabbil alamin mujalladi 1, arrahmanir rahim mujalladi 2, maliki yawmiddin mujalladi 3, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in mujalladi 4. Haka kowanne aya sai dai mata mujalladi 1. Wani kuma ya mujalladi 1 akan Fatihar ya fito da abubuwa. To da haka tafsirin gaba ɗaya a shekarar 5 ana tafsirin Fatiha. In ta shiga ya ce ta shiga jikinka to buɗe Qur'anin zaka gane shi gaba ɗaya. حدثني يحيى عن مالك عن علاء بن عبد الرحمن بن يعقوب أن أبا سعيد مولى عامر بن كريز أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم cewa haƙiƙa manzon Allah alaihi salatu wasalam na da Ubay bin Ka'ab, ya kira Ubay bin Ka'ab wanda aka yi masa take da aqra'uhum likitabillah Ubay bin Ka'ab. Shi kuma gangaren din alarama ne. In dai ana magana karatun Qur'ani to suna layi Abdullahi dan Mas'ud, Ubay bin Ka'ab, Salim Maula Abi Huzaifa. Shi Salim asalinsa mutumin Farisa ne. Sato shi aka yana ƙarami aka siyar da shi, sai matar Abu Huzaifa ta siye shi, sai zama bawanta, ta riƙe shi tun yana ƙarami. So da musulunci ya zo gidan aka musulunta shi ba sai ya bi su, sai kawai kuma ya shiga makaranta ya dinga koyon Qur'ani har ya kware. Da lokacin da aka yi hijira shine limamin da yake wa sahabbai sallah a masallacin Quba. Duk manyan sahabbai shi suke bi sallah saboda Qur'ani. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai sanya karanta Qur'ani danyensa da duminsa to ya karatu da Mu'az bin Jabal ko Salim Maula Abi Huzaifa ko Abdullahi dan Mas'ud ko Ubay bin Ka'ab. Su ne ƙwararrun a Qur'ani. Wa huwa yusalli, lokacin da Annabi ya kira shi yana sallah, shine ma a ƙarshen ƙira'a yake cewa bai amsa ba lokacin, sai da ya gama sallar sai ya zo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba na kira ka ba? Yace ya Rasulullah na ji amma sallah nake. Yace baka ji Allah ya ce istajibu lillahi idza da'akum lima yuhyikum, ya ayyuhal ladzina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna Allaha yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tusharun. An na kira ka kawai ka taho, kuma a cikin sallah kake, ka zo kai abin da aka saka ka koma ka dora. Ka yi raka'a biyu sai manzo Allah ya kira ka je ka, sai ya aike ka wani guri, je ka a cikin sallah ne, duk a cikin sallah, ba wai yanke sallah za ka yi ba. In ka je ka gama abin da ya sa ka sai ka dawo ka dama ka yi raka'a biyu sai ka cika biyun kai sallama. Wannan khususiya ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Falamma faraga min salatihi, bayan ya kare sallar salahiqahu sai ya je ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa wada'a rasulullahi yadahu ala yadihi, sai Annabi alaihi salatu wasallam ya dora hannunsa akan hannunsa. Wa huwa yuridu an yakhruja min babil masjidi, yana nufin zai fita daga ƙofar masallaci. Fa qala, sai ya ce inni la arju, ni ina fata Allah ta kharuja min al masjidi, wato ba ka fita ba tare da ka fita daga masallacin nan ba, hatta ta alama, har sai ka san suratan, wata sura, ma anzalallahu fit tawrati wala fil injili wala fil qur'ani mislaha. Allah bai saukar da sura kamar ta ba a cikin attaura da injila da alqur'ani. Qala Ubayy faja'altu ubti'u fil mashi raja'a zalika. To tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in mun fita, kafin mu fita sai na dinga tafiya a hankali don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mun. Sai na dinga tafiya a hankali raja'a zalika, fatan ya sanar da ni. Summa qultu ya rasulullah as-surata allati wa'adtani, wa ina surar da kai mun alƙawari? Qala kaifa taqra'u idza ftahta salata, in ka buɗe sallah me kake cewa? Qala fa qara'atu alhamdulillahi rabbil alamin hatta ataitu ila akhiriha, na karanta Fatiha har ƙarshe. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hiya hazihi sura, ita ce wannan sura, wa hiya sab'ul mathani, ita ce bakwai ɗin nan abin biyantawa, wal qur'anul azim, ita ce qur'ani mai girma, allazi utituhu, da ya ce walaqad atainaka sab'an minal masani wal qur'anal azima. To suratul Fatiha ce. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya rawaito shi mai lamba ta 1474.
وحدثني عن مالك عن أبي نعيم وهب بن كيسان أنه سمع جابر بن عبد الله يقول: من صلى ركعة لم يقرأ فيها بأم القرآن فلم يصلي إلا وراء الإمام. Duk wanda ya salla ba Fatiha, to fa bai yi sallah ba sai in a bayan liman yake. Idan kana bayan liman, liman ya ɗauke maka wajabcin karatun Fatiha, musamman a inda yake bayyana karatu. Za mu zo wannan mazhaba uku ne masu ganin lalle in kana bin liman, tabbas ko kana bin liman sai ka yi Fatiha, ko nafila ce ko farilla. In dai kana bin liman baka yi ba, sallar ka ba ta yi ba. Mazhaba farko. Mazhaba ta biyu wanda suke ga sam in dai kana bin liman, da inda yake karatu a bayyane da inda yake a ɓoye, duk liman ya ɗauke maka, ba sai ka yi ba. Da kuma mazhaba ta uku da suke ganin in kana bin liman, inda yake karatu a bayyane kuma kana jiyo karatunsa, to sai kai shiru ka ji. Inda kuma yake karatu a ɓoye, kai ma sai kai a ɓoye. Wannan mazhaba ita ce tafi yawa tsakanin sahabbai, amma duk mazhabin nan uku an same su daga sahabbai. Masu cewa lalle sai an yi karatun Fatiha ko da liman yana bayyanawa, sai ya dan baku dan sakanni, in ya gama karatun Fatiha sai wala dallin amin, sai ya dan yi shiru kamar na sakan 10 ko 20, sai kowa ya ƙoƙari ya karanta Fatiha a wannan lokacin. A sakatu ɗin nan da ake don a karanta Fatiha, kaga ga Saudiya suna yi, wasu limaman a Saudiya suna yi. In ya je wala dali aka ce amin, saka ji shiru tsit. To wannan shirin da yake tsit, mazhaba Imamu Ahmad ce cewa kai maza ka karanta Fatiha a yan sakannin nan da ya baka. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim, kai maza kai Fatiha, saboda su ba kai Fatiha ba sallar ba te ba. To kaga kenan in ka zo ka samu liman a ruku'u, ba za ka ƙirga wannan raka'a ba kenan, tunda baka samu Fatiha ba da karatun Fatiha da tsayuwa da Fatiha. Man salla raka'atan, wanda ya salla raka'a, lam yaqra fiha, bai yi karatu a cikin ta ba, bi ummil qur'ani da Fatiha, falam yusalli, fa bai yi sallah ba, illa wara al Imam, sai dai in a bayan liman ne. In a bayan liman ne to ka sha, amma in ba bayan liman ba ne to kana cikin ruwa. Dindim ko? To nan za mu tsaya ko? Insha Allah.
Ba da lada.
إن الحمد لله.
على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. A ci gaba da tarihin Imam Malik kamar yadda ya zo a cikin littafin Siyaru a Alamin Nubala na al'imamu Zahabi, za mu tashi inda yake cewa wali Muslim mu'allafun fi shuyukhi Malikin. Imam Muslim ma ya rubuta littafi akan malaman Imam Malik, yawan malamansa, shi kuma akai yayi dawa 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 Imam Malik ya karatu ko na hadisi ko na fiqihu ko ya karɓi ruwayoyi daga gare su, su ne ya littafi. Walil Barqi Rijalul Muwatta'i. Sana akwai wani malami a dake kiransa Barqi, shi kuma ya littafi sunansa Rijalul Muwatta. Wato duk malaman da suka zo a cikin Muwatta gaba ɗaya tattare su ya littafi a kansu. In kana nema ka siyo shi, ana samun sa. Duk malamin da ya zo a cikin Muwatta da iya adadin hadisan da Imam Malik ya rawaito daga gare shi ko fatawoyin da ya rawaito daga gare shi, to akwai shi. Wali Ɗalamanki, akwai kuma Ɗalamanki, wa Abi Abdullahi bin al-Hazza, wala Abi Abdullahi bin Mufarrijin, wali Ahmad bin Imran al-Akhfash fi garibihi. Shi kuma ya aka littafi akan garibin Muwatta, wato kalmomi masu tsauri da suka zo a Muwatta, su kuma akan su ya sharhi da bayani. Ba wani littafi a duniya da aka yi masa hidima kamar Muwatta. An masa hidima saboda lokacin a duniya littafin ma shi kadai ne, sai daga baya su Bukhari da Muslim suka zo. Walil Barqi, shi wannan malam Barqi ɗin, walil Gassani al-Misri, wala Abi Ja'far Dawudi, wala Abi Marwan al-Qanazi'i. Sai na kai littafin naka.
Wali abi, ai haka suka buga ne nan.
Ok. Abdulmaliki Albuni. Waɗannan duka manyan malamai ne da suka yi rubutu a kan Muwaɗɗa. Wa jama'a Ibnu Jusa bainal Muwatta'i bin Muwatta riwayat ibn Wahab wa ibn Qasim wa li ghairihi jam'un baina riwayati Yahya ibn Yahya wa Abi Mus'ab. Wasu kuma abin da suka yi, yanzu ana da ruwayoyi wanda suka rage na Muwaɗɗa sun kai guda takwas a duniya. To wani sai zo ya haɗe guda takwas ɗin guri guda, sai ya tashi guda ɗaya, da ta Yahaya da ta Mus'ab da ta Ka'anabi da ta Muhammad bin Hassan Ashaibani da ta waye ta Zaharani, sai ya haɗe su guri guda ya fitar da Muwaɗɗa ɗaya ka ganta katuwa. So ya haɗa ruwayoyin. Akwai wanda ya wannan mai mujalladi takwas, ko Samir sunansa, shine wanda ya sahihi Muwaɗɗa da da'ifi Muwaɗɗa. Ya zai raba Muwaɗɗa biyu, ya ware da'ifai ya ce da'ifin Muwaɗɗa, ya ware sai ya ce sahihin Muwaɗɗa. Ba ta da daɗin karatu. A ban maka Muwaɗɗa yadda take. In ka zo kan da'ifin ka ja layi, in ka zo kan sahihin ka ja layi. Ya fi a ware maka mujalladi biyu, ɗaya na sahihi ɗaya na da'ifi. Na? To shi abin da Samir yake kenan, mutane da yawa sun yi ca kansa. Cewa ya Maliku zai Muwaɗɗa guda ɗaya kamar da ita guda biyu? Ka ce da'ifin Muwaɗɗa, sahihin Muwaɗɗa, sahihiyar Muwaɗɗa da da'ifiyar Muwaɗɗa. Tunda ijtihadin ka ne kai wajen sahaha wannan da da'afa wannan. In kuma aka gano kuskuren ka inda wani kace sahihin kuma aka gano da'ifi ne fa, wanda kace da'ifi aka gano sahihi kenan, kaga Muwaɗɗa taka ta shiga ruɗu. Ka bar ta a yadda take, in kana da wani bayani ka yi a ƙasa, ka ɗan yi ta'aliƙin ka a ƙasa, yafi kamar yadda sauran malamai suka dinga yi, wani ya ta'aliƙin sa, wani ya sharhin sa, amma Muwaɗɗa tana nan a Muwaɗɗar ta yadda Imam Malik ya ta. In kana da wani ƙarin bayani ko sharhi ko gyara ko ta'aliki, ɗan yi a ƙasa, in mai sharhi ya zo ya gani, ko ba sai ka taɓa masa asalin littafinsa ba, ka ware wani ka ce da'ifi wani sahihi. Ko da Albani yawa wasu littattafai haka, sai da malamai suka ca kansa. Ya yi da'ifi Abi Dauda, sahihu Abi Dauda, da'iful Tirmizi, sahihu Tirmizi, da'ifin Ibn Majah, sahihu Ibn Majah, da'ifi kaza, sahihu kaza. Sai da malamai suka yi cakansa cewa me kai ka wannan, ka bar shi a yadda yake kawai, ka ce sahihi a ƙasa, ka ce da'ifi a ƙasa. Ya ba da uzurinsa a wata muƙaddima da ya cewa ya yi haka ne saboda ya sha yin aiki sai kuma wani ya zo ya lalata aikin. Suka ce aiki in ka yi saboda Allah ba wanda zai lalata maka shi. To shi bayan wuce wasu almajiransa suka zo suka sake Haɗe littattafan suka mai da su yadda suke, ta'aliƙin nasu sai suka yi shi a ƙasa. Yanzu al'adabul mufrad ma ya mai da shi akwai da'ifi adabul mufrad da sahih adabul, amma almajinsa suka haɗa shi guri guda, sai suka sa ta'aliƙin sa a ƙasa. Suka ce wannan shine amana ta ilimi, a bawa malami littafin sa yadda ya shi. In kana da wani sharhi ko ta'aliki ko gyara, ka yi a ƙasa, kakka taɓa masa matani. Kaga wannan kuma shine daidai gaskiya. Wali ibn Abdul Barri sharhani. Sana akwai wasu manya-manyan sharhohi, wataƙila kana amfani da su ma sai ka gama rayuwarka baka gama muwaɗɗan ba. Akwai sharhin Muwaɗɗa mai suna At-Tamhid lima fil Muwatta min al-Ma'ani wal Asanid, ya fi mujalladi 20. Sharhi ne na Muwaɗɗa. Kaga wannan yaushe za a karanta sharhi mujalladi 20? Yaushe za a gama Muwaɗɗa? Sai dai an tsuntsunto wasu abubuwa daga ciki. Wal Istizkar, akwai kuma al Istizkar fi sharh mazahib al amsar, shi ma sharhi ne na Muwaɗɗa wanda aka faɗaɗa da mazhabobi, aka dinga zubo mazhabobi. To da hankalinsu a kwance, ba su da matsalolin wayan nan, ba su da matsalolin dama, ba su damu da wutar lantarki ba, balle sai an ɗauke musu wuta, ba sa da motoci, ba su da hayaki, ba su da hayaniya. Malam, ka tafi gona, ka je iska tana kaɗa ka, malam, fresh air, ka ɗauko alƙalamin ka kawai da tawada kai ta rubutu a jikin holama sai inda ka tsaya. Ga tsaro, ga zaman lafiya, ga abinci a sauƙaƙe. Walahu kitabun ma rawahu Malikun kharijal Muwatta. Bayan yayi waɗannan tafan guda biyu, at-Tamhid da al-Istizkar, kuma yana da wani littafi, wasu hadisai da Imam Malik ya rawaito amma ba sa cikin Muwatta, shi ma ya tattara su yayi littafi a kansu. Wa amila alal Muwatta'i Abul Walid al-Baji kitab al-Iman wa kitab al-Muntaqa. Akwai Muntaqa yana nan ko mujalladi 9 ne, shi ma sharhin Muwatta ne. Wa amila kitab al-Istifa dawilun jiddan wa lam yutimmahu. Ya kuma wani littafi har shi ma ya mutu bai gama shi ba, ya kwaso abin da yawa. Kai abin da aka mutu ba gama ba, to zai zo ya gama ma? Akwai malaman da suka ɗauko sharhin littafi suka faɗaɗa har suka mutu ba su gama ba. Wasu almajiran suka gama, wasu kuma aka ce a tsaya inda suka tsaya, in wani yana ya isa ya zo ya ƙarasa. Wa sharahu Abul Walid bin Saffar fi kitabi ismuhu Al-Mu'ib wa lam yutimmahu. Haka wani shi ma ya yi sharhin Muwaɗɗa ɗin, sunan littafin nasa Al-Mu'ib, amma bai gama shi ba shi ma. Wa kitabul Muhalla fi sharhi al-Muwatta, shi ma ba a gama shi ba, lil Qadi Muhammad bin Sulaiman bin Khalifa. Wala Abi Muhammad ibn Hazm sharhun, Ibn Hazm ma yayi wa Muwatta sharhi. Wala Abi Bakar bin Sa'iqin sharhun, wala abi wali ibn Abi Sufra sharhun, wala Abi Abdullah bin al-Hajj al-Qadi sharhun, wal Shaykhina Abi al-Walid bin al-Awwad al-jam'u bayna at-Tamhid wal Istizkar ma tamma. Shi kuma wani ya zo ya hada at-Tamhid din da al-Istizkar din guri guda yayi littafi. Ga wannan sai ya fi mujalladi 50, to shi ma bai gama shi ba ya mutu. Ya kwaso ka aiki, zuciya ce suke da ita wato ta aiki. Sai mutum ya zo ya fara shari. Yanzu wani ya fara tafsirin Qur'ani, ko Bakara bai fita ba ya mujalladi 300. Malamai suka aje ma abin, suka ci wannan na baya ma ba a shirye yake ba, wa zai zo ya karasa wannan aikin? Bakara ma baka gama ba haka kai mujalladi kusan 300. In ka san an zuba bayani. To wannan ba ta ba ba tafsiri ba ne ba ma, yayi yawa. In ka ɗauko wata aya aka fara ma shirya a ƙarƙashin ta ma, kafin ka je ƙarshen bayanin ma ka manta ma akan wace aya ake ne. Yayi tsawo da yawa. Abin da ake so a kusa kusa a kusanto da mutum zuwa ga Qur'ani. In sharhi da iya faɗi da yawa, to sai mutum ya manta ma wace aya ake bayani, kawai ya ga an dawo da shi. Tun ba yana gane haida baya gane, dinga malam yayi bayani me ya ce bai sani. Kai, yau fa mun sha bayani, an ce akan me, kai dai bari.
Ba da lada.
Kaga bayani kawai ya sha amma bai gane me aka yi ba. An sha bayani amma ba a gane ba. Ka yau an sha karatu akan me, ya ce bari dai an sha karatu kawai. Don sharhi ya yi tsawo da yawa sai a manta ina za a za ake sharhi kaɗan kaɗan yadda ayo abin ba zai yi nisa daga zuciyar mutum ba. Amma aka ce sai an bi mazhabobi, wani ya ɗauko abin sai ya bi duk mazhabar da aka yi bayani. Wannan bayani yanzu, wannan ɗan bayani da nake takaita muku, mazhaba uku ko huɗu ko biyar, in ka je za ka ga inda aka yi wannan bayanin sai kai kusan sati baka gama ba.
In ka karanto gaba ɗaya sai ka tsuke shi, me ake so a ce gaba ɗaya a wancan duk jawabin da aka yi. Malikiya sun ce, Shafi'iya wasu dallobe kaza sun kafa hujja da kaza, waɗannan sun musu raddi, waɗannan ba su karɓa ba. Duk sai ka zubar da waɗannan gabaki ɗaya bayanan, kai duka bashi a ƙwaƙwalwarka me suke so su ce, sai ka ɗauko khulasan inda suka dosa, cewa suna da mazhabi uku, shikenan, wanne ne yake kan daidai? Sai karanto ukun ka faɗi daidan. To duk ka tsallake da mutum wannan gurin, ka bashi abin a dunkule. Amma an kace sai ka je ka ji wancan bayanan guda uku da hujjojin kowa da dalilin kowa da raddin da kowa yawa kowa, to gaban aka shiga wannan sai ma ku manta karatun me ake yi. Shi ne takaitawar. To wasu malamai haka suke, saboda sun sha karatu sun rasa inda za su zubar da shi. To da sun samu aya suka fara zabga mata bayani, sai ka ga abin akwai karatu, amma wanda aka yi bai gane ba. Wala Abi Muhammad bin Sayyid Albadiyusi, At-Talabyusi ko wannan sunansa yana da wahalar karanta. Sharhun kabirin, shi ma na da wani katon sharhi. Sai waye? Wa ibn Aishun, Tawjihul Muwadda'at. Shi kuma wani wai taujihi ita muwaddar, inda aka samu karo tsakanin muwaddan wanda da muwaddan wani, ya za a yi taujihin abin ya tafi daidai? Shi kuma abin da ya ta yi kenan. Wal Islam bin Abdurrabbihi al-Ma'afiri ad-Dabbag, kun ga sana'ar jima yake kuma malami ne. Shay'un min zalika fi abwab muwatta'at. Wala Abul Qasim bin al-Jadd, ikhtisaru tamhid. Shi kuma tamhidin can ya ga yayi tsawo, sai ya rage masa tsawo, ya rage shi. Shi kuma aikin da yake nan. Wal Hizam bin Muhammad bin Hazim, kitabu Safiri fi asar al muwatta'at. Shi kuma as-Safiri an asar al muwatta'at wa tafsir al muwatta'at. Shi ma wannan tafsirin Muwatta ne la Abil Hasan al Ishbili wa tafsirin Libni Sharahil. Wali Dalamanki, shi wancan Dalamanki din yana da tafsirin lam yatimma, bai gama shi ba. Wa sharhu Musnad al Muwatta li Yunus bin Mugis wa lil Mulahab bin Abi Sufra fi zalika, shi ma sharhi ne. Wa li akhihi Abi Abdullah fi zalika. Duk fa sai da shi a wannan, duk sai da ya nemi waɗannan sharhohin ya gansu. Shi Imamu Zahabi wasu ya gansu, wasu kuma ya ji sunansu shi ma da sun bata. In banda ana tafiya littafi yana bata, ai wasu sai Allah ya tsara asalin wanda bai bata ba, Qur'ani da hadisi. Amma sharhin ka kai sharhi an kasa ganewa, to rashin ganewa ne ai zai sa ba za a dinga yawo da shi ba, ko in ya girma da yawa sai a ban maka shi a maktaba har gara ta cinye shi, ba an huta ba. Kai sharhi mujalladi 30, to dama mujalladi 30 jaki nawa ne zai ɗauko? Ko yanzu a kori kura nawa za a ɗauko? To kuma wa yake da kuɗin siye, inda da rubutun hannu ake? Kwanan nan wani malami ya fidda wani tafsirinsa mujalladi 40, wani malami a Saudiya yana da yana ta tallan littafin an ƙi siye. Sai ake yana akwai bayani sosai a ciki, kuma za mu yi ƙoƙari insha Allah a samu wani bawan Allah ya shigar da ɗan kuɗi a ciki ya ɗan rage tsada ko ɗalibai sa siya. To kwanan nan sai malamai suka taru, kowanne profesa ne a tafsiri, suka kafa ƙungiya ta masana tafsirin Ƙur'ani na duniya, Markazin Tadabburin Ƙur'an. Su profesa abin nan menene, 'yan Saudiyan nan ne dai da 'yan Khaliji da 'yan wasu ƙasashe haka, suka buɗe wani markaz na Ƙur'ani. Sai suka ga to yanzu waɗannan tafsiran da ake ta yi mujalladai mujalladai mujalladai, mutane ko in sun karanta suna ma ganewa, kun ba lokacin ma da sai ka saurari mujalladai da yawa. Sai suka fitar da wani tafsiri yanzu mujalladi ɗaya ne tak, amma mujalladi ɗayan nan malaman da suka yi aiki a kansa sun fi 100, sun fi 100, amma mujalladi ɗaya ne tak, sunansa Muktasarut Tafsir, Al-Muktasar fi Tafsir. Yana nan mujalladi ɗaya ne, ana samun sa ko yana ta yaɗuwa. Suka ce a tato a tato a tato abin da malaman duk tafsirancan suka faɗa, menene zubda khulasa tsantsan, a ɗebo wannan kawai a kusanto da mutane, ya zama ɗan sharhi ne ƙanƙani, amma kuma in ka ce za ka tsallake shi ka tafi nesa, To ka ɗauko kanka in ma ka je duk abin da zaka karanta ɗin can gaba ɗaya, wane ya ce, wane ya ce, ƙarshe dai ka ce to me na ƙarshe na abin ɗauka, to wannan ne. To kaga ka an hutar da kai. Tunda ayin wancan ya tafi gabas, wancan ya yamma, wancan ya kudu, wannan ya sama, duk aka gama kawo maka aqwal ɗin da saɓanin da ikhtilafat ɗin, ƙarshe ba za a gaya maka wanne ne zaka bi ba, ko haka za a baka? To wanda aka gama tacewa, aka gama tsantsanewa, aka gama tantancewar, ƙarshe dai ƙauli ɗaya za a ɗauka. To wannan ɗayan sai su ɗauko shi, sai su sa maka shi a cikin tafsiri. In ka ce a wannan ya yi ƙanƙanta, na fi son in ji faɗaɗɗen bayani, to in ka je can wahala sai ka gama wahala sai ka ga nan dai. To su aikin da suka yi kenan, cewa mutane ba su da lokaci yanzu, zamani abubuwa sun wa mutane yawa, rashin lokaci, waye waye, a samar da wani a tafsiri mai inganci, maganganunsa duka suna kusa da ayoyin, amma ko ba mai yawa ba, wanda za ka iya karance shi a ɗan ƙanƙanin lokaci kuma ka fahimta. To shi da suka yi wannan, yanzu yana nan ana ta kawo shi daga Saudiya, Al-Muktasar fi Tafsir, ana samun sama a kasuwa yanzu ko? Ha? Eh, to ka nemi wannan. Kuma an sa Ƙur'ani a tsakiya, aka sa tafsirin a gefe. To wannan zaka ga ko sauraron Ƙur'anin kake zaka ga kuma a ƙasa sai su ɗan faɗi 'yan fa'idodi a ƙasa nan, fihi fawaid, kowane shafi in suka yi tafsirin shafin sai su zo ƙasa kuma sai su faɗi fa'idodin da ke cikin wannan shafin. To wannan mai son ya tafi tare da tafsiri da kuma tadabburi da kuma karatun Ƙur'ani, to zai iya amfani da wannan. Ko shafi ɗaya kake dubawa kullum, zaka ga abin ba nisa ba yawa, sannan kuma ka samu sauƙin wuce saɓanin malamai. Amma ka biyo malamai suka dinga zabga maka bayani, sai dai ka ji daɗi kawai dai ana faɗar abin da Allah ya ce, ana kuma kawo abin da malamai suka ce ƙarƙashin haka. Amma dai ganewa kam da riƙewa, ba ganewa ake ba, riƙewa ake ba. Wal qadi Abi Bakar bin Arabi kitab al-Qabas fi sharh al-Muwatta, wal Abi Muhammad bin Yarbu' al-Hafiz kitabun ala ma'rifati rijal al-Muwatta, wal Asim an-Nahawi Shuraih lam yakmul, wal Abi Bakar bin Mawhib al-Qairi sharh al-Mulakhas fi mujalladat. Wannan dai duka littafai ne aka wallafa akan Muwatta. Sai faslun, sai mu tsaya a nan, mu ji kuma abin da zai biyo baya. To Allah ya saka duk malaman nan da alheri da hidimar da suka wa addini da al'ummar musulmi. Malam, idan mutum bai haddace Alkur'ani ba amma ya iya karantawa, yaya za a yi da shi wajen ƙara masa daraja kenan? To wannan kuma ai ba zai dai rasa daraja ba. Kuma ai ca aka yi kira, to kaga ba Ƙur'anin a lokacin. Ta haddace, haddace, ikira warattil kama kunta turattilu fi duniya, ka karanta. Wanda ya zauna da shi za a yi. In kuma ka yi ƙoƙari, dama kun san hadda iri uku ce. Akwai wanda asali ma ba zai iya hadda ba, an same cikin sahabbai, ya yi ya yi ya yi ya yi ya kasa. Saboda ƙwaƙwalwar mutane dangane ga haddace abu da manta shi kashi huɗu ne. In an zo makaranta da sai an maka wannan interview kafin a gane ka. Akwai mai saurin haddacewa, mai saurin zubewa. Yanzu nan da kayi haka, حدثني عن مالك عن يزيد بن مروان أنه قال: كنت أصلي إلى جانب نافع بن جبير بن مطعم فيغمزني فأفتوى عليه ونحن نصلي. Da ya biya sau uku zai haddace, amma kafin a fitar ga masallacin nan kuma ya zube. Saurin haddacewa, saurin zubewa. Sannan akwai wani kuma zaka ga yana da taurin hadda, amma kuma ya haddace tana zama. Wato sai ya biya wannan akalla sau 100 ko 200 ko 300 ma kafin ya zauna. Amma kuma ya zauna, ya zauna kenan. Amma kafin ya shiga yana cin baki kafin ya shiga, amma in ya shiga shi kenan. Wannan shine ake kira mai wahala haddacewa, mai wahala mantawa. Wancan kuma mai saurin haddacewa, mai saurin mantawa. Ta kuma wani wanda yana da wahala haddacewa kuma yana da saurin zubewa. Wannan zai sha wahala a wajen karatu. Zai yi, zai yi, zai yi, ya haddace da kyar, amma in bai yi bita kwana biyu uku ba, sai nemi abin ya rasa. Sannan na huɗu shine ɗan baiwa, mai saurin haddacewa, mai wahalar mantawa. Wannan shi ake kira ɗan baiwa. Da ya yi haka, wani ma fa kafin ya zo kan su kira har ya haddace ta gaba, sai yana yi yana rufewa. In bai rufe ba sai haddace ta gaba. Da.
Da ya haka ya haddace nan, da ya haka ya haddace nan, haddace nan, kuma shikenan haddata zauna. Ko bai je yayi nazari ba, sai kaga ya haddace. Irin su ne aka dinga samun yara suna haddace Qur'ani a wata 2, kullun izu 1, kwana 60 izu 60. Mun taɓa samun wani yaro a makarantar mu kullun hadda izu abin nan shafi 20 yake bawa. Shafi 20. Ka gani? Kaga shafi 20 takarda 10, izifi 2. To akwai 'yan baiwa, wannan dama ba wai karatu ba ne, ba wai ƙoƙari ba ne. Samun wannan ba ƙoƙari ba ne, kan ma ka ce za ka yi koyi da shi. Ba ƙoƙari ba ne, halitta ce kawai, ƙwaƙwalwa haka Allah ya yi ta kawai. To akwai kuma wanda za ka ga kamar mai ta'alimi a yana ba da formula yadda za ka yi karatun ya dinga zama. Sai ce karan farko misali yau ka biya so 100 da sabo ne, gobe wannan sabon sai ka biya shi so 80, jibi sai ka biya shi sau 60, kana rage 20. Shi ɗin dai gata sai ka biya shi sau 40, citta sai ka rubuta ka biya shi sau 20, sai ka biya sau 10. Kaga ka yi sati kana biya shi yau 100, gobe 80, ka biya sau 180. Sannan ka biya sau 60, kaga sau nawa, ka ƙara 60 a kai, ka ƙara 40 a kai, ka ƙara 20 a kai, ka ƙara 10 a kai. To yana ga haddace shi a gurare daban-daban shi zai kawo. Wani kuma ya ce a'a, abincin da ake ci ne yake hana hadda. Idan kana cin abinci mai maiƙo za ka sha ruwa, in za ka sha ruwa za ka yi hamma, in za ka yi hamma za ka gaji, in za ka ji za ka ji bacci, sai ka ji ka gaji. Wasu ce a daga irin zaman da ake ne. Na ga wani malami yana cewa in za a yi zaman hadda sai dai a yi haka da littafin, ka zauna haka, kakkai ciki kakkai waje, ka tsaya haka ƙerere, kuma ka zaro wuyanka, sannan kakkai haka da kanka, in kai haka hadda ba ta shiga ba. Sai ka bar kanka a haka, kakkai sama kakkai ƙasa, sannan ka zaro shi haka, sannan sai ka yi haka da littafin, kuma kakka sa shi a haka, ka sa shi a ɓangaren hagu haka, kuma ka ɗaga shi daidai fuskarka, sai ka dinga kallon sa a haka. Sannan kuma in haya ka ce sai ka ja numfashi, to sai ka karanta ayar da sauke numfashi, sai ka kuma jan numfashi, sai ka karanta ayar da sauke numfashi. To shi yana gan aka yi hadda a haka, in ko bayan asuba ne ko kafin asuba da bayan magariba, waɗannan lokutan guda uku suna da albarka, yana ga za ta zauna. Duk shawarwari ake ta ba iri-iri. Wani ma shi kuma da zai hadda Ƙur'ani kowace aya sau 1000 yake biya ta. Sai nemi carbinsa mai 1000. In aka biya masa aya alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, sai je ya zauna ya tayi alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, ya tayi ya tayi sai yayi sau 1000, sai da ya ce a biya masa ta gaba. Da haka ya sauka shekara 18. In kana kun kullun kana haddace aya ɗaya, shekara 18 zaka haddace Qur'ani. To kaga kowa sai ya gwada ai. Da ka je aljanna an ce a biya Qur'ani ba ka da hadda, ko daga alamtar kaifa zuwa nasu ka haddace, ko daga amma zuwa nasu ba ka karanta iya nan ba. Na'am? Amma ce ya a dai shiga aljanna aka rama kalla. Tab. Afa man zuhuziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Ai a shiga aljanna magana ta kare, ko ina aje kan dai cikin aljanna ne. Ka aje ka a ko ina cikin wuta ne. Wani mutum matansa suke rigima, su uku yake da mata uku, wai sai suka bugo min waya da mijin da matar. A kara makalla mata ta ce gashi wai sun fara wai rigima. Na ce rigiman me? Wani an je aljanna haka sai an dinga bin wannan layin. Wai ne kwana biyu a nan, kwana biyu a nan. Na ce yanzu ku bari a shiga aljanna. Bari a shiga aljanna mana. Ku tunano wani abu na duniya ku auna shi da na aljanna. Tunda dai an ce aljanna nan ba za a ɓata rai ba, ba za a yi baƙin ciki ba, ba za a ɓaci rai ba, za a yi rigima ba, an cire hassada. To in aka shiga aljanna shi Allah shi zai da za a yi rabon kwanan. Amma nan kuna nan kuna ta rigima ma ku kuma sai ku ki aikin shiga aljanna, ku je a asara gaba ɗaya. Wane ne ɗayan?
Ka ji fasa cikin littafin ai.
To guda biyu ne dama ko? Menene hukuncin suna Muntasir da kuma suna Ajwat? Muntasir, intasara yantasiru, Inni magalubun fantasir. Muntasir wanda yake rama abin da aka yi masa, mai ɗaukan fansa. Inni magalubun fantasir. Wannan suna ya kamata a sa mutum intasara. Abinda ake so a yi haƙuri, kaka sa ɗanka Muntasir ya zama duk wanda ya dake sai ya rama. Inda dai sahabbai ba sa sa, duk cikin sahabbai ba wani Muntasir, suna annabi ba Muntasir, ya ka cire kawai. Duk da ba laifi ba ne, amma ma'ana ake duba, ka tabi mutum. Ajuwat, wannan ajuwat da mai ajuwat dabino ne, ai shi wancan ajuwat, ajuwad, ajuwat, wannan kuma ajuwat ya sa. Kaba mutum ya je sa sunan wani, wallahi wani kungurmin aljani ko shaidan. Wai sunan sahabbai sun kare ne da na tabi'ai da na manyan malam. Yanzu nan wani ya sa ma ɗansa suna Yaquba. Ka ji matar fa da aka haifa masa Yaquba, amma ka ji matar nan kamar an sa masa su ni wannan sunan irin na da. Ya ce ke Yaquba, annabi ɗan annabi ɗan annabi kuma baban annabi. Ha, wai ta yi wai Yaquba, ba wani zamananci a ciki haka, ba zamananci a ciki. Biyan su Ibrahim, su Musa, su Isa, da yanzu mata sun daina sa su. Sai a turo maka da Allah malam ga wasu sunaye na kakale kakale, da Allah malam a zaɓa min ɗaya, bartar wartar. Wata ta rubuto sunaye bakwai, nace miki kin ga baiwa Allah, wallahi duk abin da ke rubuta ba wanda na sani. Shawara zan baki ko ke so? Eh, akara maka Allah, so nake dai a cikin wannan suna za a ce to wannan duk ba sunaye ba ne, ni ban san ma'anar su ba, ban san inda kika kwaso su ba. Wallahi tana duba wai internet ne ta gansu. Nace to kin gansa a internet kika shirya ko sana jakuna ne ko aljanu ne ko shedanu ne? Nace ku dinga sa suna, ko kuma an sa sunan Ibrahim ko Musa ko Isa ko Muhammad, sai a ce maka to ba wani laƙabi, wai sai an ɓoye wancan ɗin. Haba, shi yasa ba albarka yayin yanzu malam. Ga sahabbai suna nan sun yi wa musulunci aiki, ga annabawan Allah ma'asumai, amma sai ka ga wani gidansa ba mai sunan annabi ko ɗaya, ba mai sunan sahabbai ko ɗaya. Ya ji ya ɗauko sunaye kawai na larabci, irin wani sunayen wasu abubuwa, wani ma sunan kwatami ne ko wani aljani ko wani shaidan, kawai dan ka ji shi da zaki a baki na larabci. Larabci nan fa shi ma kamar Hausa ne fa, ma'anonin ake duba. Yanzu lokacin da maguza suke sa kwarin kunya, albasa, citumu, albasa, kundu, hanji, hanta, to su ma fa na larabawan fa irinsa ne fa. In ka fassara shi ma irinsa ne. Akwai kundin, akwai jini. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga canza ita kanta Madina, sai da ya canza mata suna. A da sunanta ya Taiba, Annabi ya cire mata wannan suna ya sa mata Madina Ɗaiba. Canza suna yana da alheri sosai, so a kiyaye. Da wannan ta'aziyya ce, akwai neman addu'a ga matar Alhaji Yusuf Fantiya da Allah ya karɓi rayuwarta. Mun je an yi jana'iza da mu, kuma masa addu'a, mun mata addu'a hakan kabarinta. Muna roƙon Allah ya amsa, ya mata rahama, ya ji kanta, shi kuma ya ba shi haƙuri da 'ya'yanta baki ɗaya. Sannan kuma muna neman addu'a ga ɗaya daga cikin 'yan agaji na wannan masallaci da Allah ya azurta shi da samun ƙaruwar ɗa namiji. To Allah ya ɗan albarka, Allah kuma ya ba uwan lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.